A rana irin ta wannan da 'yan kasuwannin Ɗanbatta suka samu shugabanci da za a rantsar yau, to rana ce mai muhimmanci, mai amfani. A yadda muka gaji kasuwanci da iyaye da kakanni, kuma kasuwanci ya zo yana tafiya da zamani, ina da shawarwari da nake so bawa wannan shugabannin wanda za su taimaka wa kasuwanci a wannan yanki namu. Da farko, kamar yadda shugaban gamayyar ƙungiyoyi ya faɗa, akwai sabon doka ta haraji. Wannan doka 'yan kasuwanmu dole su mai da hankali a kanta, saboda ba wai sai kana da kamfani ba, ko transaction kake a banki kuma ana gan shiga da fice na kuɗi, to automatic ma za a kama kama da laifin ma baka da kamar biyan haraji ko wani abu. Kuma bankuna ma gaba ɗaya account zai zo ya tsaya sai kana da TIN number wadda da ita za a na fitar da haraji. Wannan shugabanci ina kira gare su, ya kamata a mai da hankali akan wannan magana ta haraji, saboda idan an fara a watan fari na shekarar da za ta kama, 'yan kasuwa da yawa za su iya shiga matsala ta a kama su da laifin rashin biyan haraji, wanda kuma rashin sani ba uzuri ba ne a gwamnatance, a shari'ance. Wannan shugabanci ya kamata su mai da hankali. Mu daga ɓangaren mu za mu ba da gudunmuwa. Zan turo da chartered accountant da ƙungiya ya zo ya ba su horo, ya kuma ƙara musu bayani akan yadda wannan harajin yake da kuma yadda za su mallaki ita TIN number ɗin, da yadda za a haɗa ta da account duka baki ɗaya insha Allah. Kuma bayan nan akwai yayana Salisu Sa'adu, wanda yake deputy director ne a Federal Inland Revenue Service. Shi ma zan yi ƙoƙari mai magana da shi don mu ga gudunmuwar da zai bayar wannan ƙungiya da 'yan kasuwa na Ɗanbatta baki ɗaya. Magana ta biyu da nake son in ba 'yan kasuwan nan shawara da shugabanci, ya kamata su ƙara zamanantar da kasuwancinsu. Yanzu zamani ne na social media. Kana daga China, kana daga America, za ka sai da kayanka, wanda yake Ɗanbatta zai siya. Haka kuma kana daga nan Ɗanbatta za ka iya sai da kaya a ko'ina a duniya. To ya kamata 'yan kasuwa, ga 'yan social media nan kala-kala, ga matasanmu, akwai wanda idan ka ɗora shi a layin shi ma zai samu abin yi. Ya kamata 'yan kasuwa su zamanantar da kasuwancin nan nasu, musamman ta tsarin social media, saboda zamani shi yadda yake tafiya dole ka tafi da shi zamani. Abu na uku da nake son magana a kai, wato Allah ya albarkaci ƙasar Ɗanbatta da soɓo mai kyau. Ni ina mu'amala da masu fitar da shi, kuma Ɗanbatta tana cikin yadda ita kuma ana fitar da ita. So ina kira ga shugabancin nan, tun daga shugabancin Dawanau a nan a zaune, ya kamata su samu haɗin kai da ganin yadda wannan abin da Allah ya albarkace mu da shi, soɓo, ya za a inganta shi tun daga yin noman, ya za a nemo masu siya, ya za a fitar da shi, ya za a ana cleaning mai kyau daga nan Ɗanbatta ma ba sai an je Dawanau ba, ya za a yi wani kamfani ya kawo wajensa nan ya zamanto ga gona ga wurin gyarawa. In dai za a kai Dawanau sai dai ko a fitar ko wani abu. Wannan ƙungiya ina ba da shawara ta zauna da shugabancin Dawanau, musamman kayan nan da ake fita da shi. Mu Ɗanbatta abin da muke da wanda aka fita da shi gaskiya soɓo ne da kuma Tafasa. Riɗi kusan ko ina akwai riɗi, amma soɓon Ɗanbatta da na Babura da na Ringim, Gujungu zuwa Kunya da sauransu yana cikin wanda ya fi na ko ina kyau. Abu na ƙarshe da nake son in magana da shi tun daga jami'an tsaro a nan da shugabancin kasuwa, wato kasuwanci ba zai yiwu ba in babu zaman lafiya. Kuma Najeriya a yanzu kowa ya san halin da take ciki, wanda gwamnatin tarayya ma ta rufe wasu makarantu saboda barazanar tsaro. Kuma yankinmu na Ɗanbatta yana cikin inda yake kusanci da jihar Katsina, wanda muna ganin muna ji abubuwan da suke faruwa a Shanono da Tsanyawa, inda har wasu suna faɗa cewa Makoɗa ma ana ganin kamar bandit sun zo, duk da dai ba sani ne ba tabbatarwa.